Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta ce ko ɗar bata ji ba game da ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasar daga jam'iyyar. Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya za ta binciki ƙorafin wasu manoma na zargin shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada da ƙwace musu gonakinsu. Rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi ta yi nasarar kashe kwamandan ƙungiyar da mayaƙansa biyar. A ƙasashen ƙetare, hukumomi a kudancin Ghana sun ci gaba da aikin ceto a wata haƙar ma'adanai da ta rubta. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Masana da masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin ficewar tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar daga jam'iyyar adawa ta PDP zai iya shafar tagomashi a zaɓuka masu zuwa. A ranar Laraba ne Atiku ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar da ya yi wa takarar shugabancin ƙasa sau biyu, yana mai cewa saboda yadda ta sauka daga kan manufar kafata. Abokiyar aiki Zubaida Abubakar Ahmad ta haɗa mana rahoto akan haka.
Fitan Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP ya sa mutane da dama suna ganin kamar PDP ya zama koma baya, ko kuma ta PDP za ta samu gibin da ba za ta iya maye gurbinta ba. Sai dai PDP, jam'iyyar adawa ta ƙasa, ta fito da sanarwar cewa fitar Atiku Abubakar ba shi da wani gibi da zai haifar a cikin jam'iyyar. Mun zaga mun tattauna da mutanen gari da kuma wasu 'yan jam'iyyar PDP akan cewa ficewar Atiku Abubakar zai jawo gibi a jam'iyyar ta PDP. Ga abin da suke cewa.
Zahirin gaskiya, ta wani ɓangaren aka duba, kusan kamar ya maidar da PDP baya, saboda ba na ji akwai wani strong dan adawa da ya ragowa a ƙasar nan a jam'iyyar PDP irin Atiku. To kuma yanzu gashi shi ya ce ya tattara ya fita. To kin ga abin zai kasance a dai Kano dai za mu ce an bar wa Malam Shekarau kenan PDP. A ƙasa kuma ban san wa za a kira ba, Obasanjo za mu ce komai, ban dai san ya abin yake ba dai, amma dai ya mai da su baya, saboda kafin a samo mutum mai capacity shi, mai kayan aikin da zai iya riƙe jam'iyyar, da zai iya ja da gwamnati, gaskiya zai ɗan yi kamar wuya a dai yanzu dai.
Eh, ƙwarai da gaske, fitan Atiku Abubakar a PDP zai zama babban gibi game da PDP, domin ya daɗe a PDP. Yanzu kuma an ce ya fita, zai samar da gibi na gaske a PDP.
Kana ganin PDP za ta yi baya sosai kenan?
PDP ta ma mutu gaba ɗaya in dai an ce ba Atiku Abubakar. Saboda a yanzu a PDP ba wani mai jama'a irin Atiku.
A maganar gibi ma ta wuce gibi, gashin baya ne fa na jam'iyyar PDP. Kuma duk wanda yake a ainihin Najeriya ya san Atiku jagaba ne. Alhamdulillah, idan har yanzu cewa fitarsa daga PDP zai kawo mutanen Najeriya ci gaba, to alhamdulillah. Kuma abin da muke so daman kullum, inda jama'a suke so a yi wajen su. Kai wa jama'a alkhairi da sauransu, to mu muna welcome da kai. Idan har ya zama alheri zai wa mutane, to alhamdulillah, fita daga mana. A gaskiya ita dai ta zama abin Allah ya kiyaye gaba. Dan ita ya ce Allah ya kiyaye gaba. Dan ta wuce waya kawai, Allah ya kiyaye gaba. Dan an kare kafarta, kuma mutum da gurgu ya za yi, ko ba gaskiya ba? To mu san samu a namu ikon da muke so ya dawo jam'iyyar Abba Gida Gida, mu ƙara ɗauka ta gaba.
Kallon mu, wasu daga cikin al'ummar gari kenan da suka bayyana mana ra'ayoyinsu akan cewa ficewar Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP babban gibi ne ga wannan jam'iyyar. Sannan daga bisani mun kuma ji ta bakin shugaban jam'iyyar PDP na nan Kano, wato Honorable Yusuf Ado Kibiya, wanda ya mana ƙarin haske akan cewa fitan Atiku Abubakar babu wani gibi da zai haifar a jam'iyyar ta PDP.
Ita jam'iyyar PDP tana fama da irin wannan matsala ta wato cin amana. Mutanen da suka ci gajiyarta, ta yi musu riga da wando da takalmi, su kuma sai su bi da su ci amanarta. Kuma wannan ba sabo ba ne. Musamman shi mai girma Atiku Abubakar ba wannan karon ya bar jam'iyya ba. So muna ganin wani ba wani sabo ba, ba zai kawo wani matsala ba. Dama matsala ce ta buƙata. Mai bi lissafinsa ya nuna cewar buƙatarsa ba ta biya PDP ba. Ya bar jam'iyya. Ina tabbatar miki jam'iyyar PDP a halin yanzu Mu ba mu da wata matsala.
Honorable Yusuf Ado Kibiya kenan, shugaban jam'iyyar PDP daga nan jihar Kano, wanda ya mana ƙarin haske game da ficewar Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, wanda ya ce babu wani gibi da Atiku Abubakar zai haifar don ya fice daga jam'iyyar ta PDP. Ƙarshen rahoton mu kenan, Zubaida Abubakar Ahmad daga Kano, Najeriya.
Fitaccen ɗan siyasa kuma tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Najeriya, Dele Momodu, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa sabuwar haɗakar ADC ta 'yan hamayya. Momodu, wanda ya taɓa tsaya takarar shugaban ƙasar, ya ce ya ɗauki matakin ne saboda yadda wasu da ya kira masu yaƙi da dimokuraɗiyya suka hana jam'iyyar numfashi. Cikin wasiƙar ficewar tasa da ya aike wa shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa a ƙaramar hukumar Owan ta Gabas da ke jihar Edo a ranar Alhamis ɗin nan, fitaccen ɗan siyasa ya ce dole ce ta sa ya ɗauki matakin domin maido da martabar dimokuraɗiyya. Ya ce dalilinsa a bayyane yake cewar wasu masu yaƙi da dimokuraɗiyya sun makure jam'iyyar daga ciki da wajen jam'iyyar. Yayin da damuna ta kankama a Kano a Najeriya, matsalolin da suka jima suna addabar birnin sun sake bayyana a fili. Waɗannan matsaloli sun haɗa da lalacewar tituna da cushewar magudanan ruwa da ke haddasa ambaliya a sassa daban-daban na birnin. A ziyarar da wakilinmu Nura Hassan Bature ya kai unguwannin Sharaɗa, Ƙofar Ruwa, Court Road da Ɗorayi, ya iske tituna da dama a cikin halin kunci, inda ruwan sama ke taruwa yana hana zirga-zirga tare da haddasa matsaloli ga ababen hawa da ma jama'a da ke tafiya a ƙafa. Ga rahoton da wakilin namu Nura Hassan Bature ya haɗa mana.
Kai tsaye a rahotonmu na wannan rana, rahoton zai duba ne akan yadda hanyoyi suke lalacewa musamman a lokacin damina. Za ku ga yadda titunan jihar Kano wasu daga cikin su suke ciki a halin yanzu, da kuma yadda muka je ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Kano, wato Environment, suka ambata mana dalilan da ya sa wannan kuma da matakan da suke ɗauka.
To alhamdulillah, kasancewar duk shekara ana samun ruwa mai yawa, kuma wannan shekarar ma an yi hasashe za a sami ruwa mai yawa. Kamar yadda aka saba wata ɗaya baya ko kwana 40 dai haka, an ƙaddamar da yashe magudanan ruwa da suke jihar Kano, wanda muka ji kwalbatin Baban Gwari, ana aka ƙaddamar da wannan aiki, kuma aka ci gaba da aikin wanda har ya kawo yanzun nan ana nan ma'aikatanmu suna hanya suna ci gaba da wannan aiki. Mukan yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba wani zubin kan hanyar ruwa, mukan ɗebo shara bayan mun kwashe. Yanzu misali mun yi wata ɗaya muna aikin nan, wanda muka kwashe maybe wata ɗaya da ya wuce mun kwashe gurin, a kwana 30 ɗin nan sai su ci gaba da zuba shara a ciki. Kaga still dai kuma an ƙara komawa a gidan jiya kenan. Sannan masu ɗora kwantena, zaka ga an zo ana sana'a sai a ɗora kwantena kan hanya, wataƙila hanyar ruwa ce ita ma sai a toshe ta. In ka ce sai a ce a za a rufe, za a hana mu neman abinci. Wataƙila waɗannan abubuwan da yawa su suke kawo ake samun irin wannan ambaliyar ruwa. Kamar yashe magudanan ruwa da wayar da kan al'umma, faɗakar da su cewa da a guji zuba shara a cikin magudanan ruwa, a guji yin gini ba bisa ƙa'ida ba, a guji ɗora kwantena ko wani abu wanda zai toshe mana hanyar ruwa. Inda aka je aka tarar cewar akwai an sa an yi blocking ɗin ruwan, waterways ɗin an tare shi, to alhamdulillah ba za a bari ba. To kamar dai kullum yadda muka saba yi, wanda muna da wannan sashe na wayar da kan al'umma kuma akan yi akai akai. Muna kira da al'umma su ba gwamnati haɗin kai da goyon baya, kuma muhallin na namu ne dai, ba wai gwamnati ba ne ita kaɗai, mu ne a cikin. Saboda haka muna kira ga al'umma da Allah su daure su guji zubar da wannan ruwa a cikin shara a cikin magudanan ruwa.
Kai tsaye ku biyo mu domin ku ji yadda muka tattauna da ra'ayoyin mutane mabambanta da kuma yadda suka samu abubuwan da suke nema gwamnati ta yi musu domin ganin an magance wannan matsala. Nura Hassan Bature nake cewa ku biyo mu.
To tituna dai suna cika gaskiya bisa la'akari da sharar da ake zubawa gefen kwata da sauransu da waye. To amma ya kamata a ce gwamnati ta kawo wajen, ta nemi wajen da za a rinƙa zuba shara, wanda idan ma'aikatanta sun zo suna kwashewa cikin tsanaki. Saboda rashin gurin hakan ne yake kawowa wasu su kawo kusa da bakin kwata, har idan ruwa ya zo sai ya ja wannan sharar ta shiga cikin kwata har ya ja ya cushe gun.
Eh, matsalolin tituna inda yake faruwa gaskiya dai abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Sakamakon inda duk kwatocin kana kallon su ga su nan a toshe, wasu an fara aikinsu, wasu ba a riga an fara aikinsu ba an bari. Kuma ruwan nan in ya zo yana cika ya yi ambaliya, ya zamanto yana cin gefe shi kansa.
Tsohon titi na daɗin ma yana kashe shi, ya zamanto za a iya asararsa gaba ɗaya.
Da ta kaya musamman a wannan rahoton da muka kawo muku dangane da lalacewar titunan jihar Kano musamman a lokacin damuna. Kun ji yadda muka tattauna da shugabanci a hukumar kwashe shara ta jihar Kano haɗi da tsaftar muhalli. Kun ji ra'ayoyin wasu jama'a. Wannan dai tasani ne kenan da Muhasa Rediyo da Talabijin ta yi. Nura Hassan Bature daga Kano a Najeriya.
An lura cewa mahukunta a ɓangaren zirga-zirgar ababen hawa a Najeriya na hana manyan motoci hawa kan gadoji, al'amarin da ke haifar da cunkoson ababen hawa, ganin cewar an samar da gadojin ne domin rage cunkoson. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
A rahotonmu na yau mun yi duba ne akan yadda aka hana manya-manyan motoci hawa kan gada.
Wannan al'amari na kawo cikas ga jama'a wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum a kan lokaci. Injiniya Sani Ubala Minjibir shine daraktan ayyuka na hukumar takaita cunkoson ababen hawa ta jihar Kano, Karota. Ya yi bayani akan gadoji da manya-manyan motoci ya kamata su bi da kuma waɗanda bai kamata su bi ba.
Ka san yawancin gadojin da aka yi yanzu an yi don a rage go-slow. Akwai wanda aka yi za su riƙa bin ƙasa, akwai wanda za su riƙa bin sama, akwai waɗanda kuma za su riƙa bin ma tsakiya. Saboda haka wata za ka ganta uku, wata za ka ganta biyu, wata za ka ganta guda single ce ma. To a waɗannan gadojin shi wanda yake da akwai iya wutin da aka yadda motocin su hau, akwai wanda ba a yadda su hau ba. Saboda me? Saboda idan motar ta hau sama ta mutu, za ta haɗa go-slow a wajen nan. Da haka muka hana manyan motoci masu too much capacity su rinƙa hawan su.
Haka kuma mun ji ta bakin ƙwararre akan aikin zayyana gidaje da gadoji, Architect Modibbo Adamu Abubakar, akan dalilin da suke sanyawa ake hana manyan motoci hawa kan gada a ilimance.
Ina ga ita gadar ƙila an yi designing ɗinta shine an zana ta ta ɗau nauyin motoci masu adadi kaza nauyinsu, wanda kayansu bai gaza kaza ba, za su dinga amfani akan, za su dinga wuce akan gada. To in aka samu manyan motoci suna bi, to kun ga kan cewa an samu matsala kan cewa nauyin da aka yi designing ɗin shi zai iya kushewa ya faɗi ko kuma ta fara samun matsala.
A nan muna fata mahukunta za su ƙara samar da wani tsari na musamman na hanyoyi da gadojin da manya-manyan motocin za su ringa bi domin rage cunkoso da kuma tabbatar da ƙarkon hanyoyin.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta Najeriya SEC ta fara bin wasu kamfanoni 79 da ake zargi da damfarar mutane ta hanyar alkawarin ninka musu kuɗin da suka zuba. Wannan nau'i na damfara ana kiransa da Ponzi scheme. SEC tana da wato SEC ta ce tana ƙoƙarin wayar da kan jama'a sassa daban-daban na ƙasar nan kamar kasuwanni da masallatai domin hana mutane faɗa cikin tarkon masu yaudarar jama'a. Duk da haka, masana a fannin tsaron intanet sun ce har yanzu gwamnati tana buƙatar ƙara ƙaimi domin mutane da dama har yanzu suna faɗa cikin irin wannan damfara. Ɗaya daga cikin kamfanonin da ake bincika shi shine FF Tifani, wanda ake zargin ya yaudari dubban mutane a Najeriya da ƙasashen waje. Hukumar SEC ta ce ta himmatu wajen daƙile duk wani shirin damfara a Najeriya, kuma tana buƙatar jama'a su bincika shafinta na intanet kafin su zuba kuɗi a kowane kamfani. Haka kuma hukumar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan wata doka da za ta hukunta duk waɗanda aka kama da irin wannan damfara da taron naira miliyan 20 ko kuma zaman gidan yari na shekara 10. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya ta sha alwashin gudanar da bincike kan korafin da wasu manoma ke yi na zargin shugabancin karamar hukumar Tudun Wada da ƙwace musu gonakinsu da ke dajin Gurfa a karamar hukumar. Shugaban masu rinjaye na majalisar Alhaji Lawan Hussaini Cediyar 'yan gurasa ne ya tabbatar da hakan bayan amsa gayyatar da majalisar ta yi wa ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da daidaito a cikin al'umma wadda ta aike wa majalisar korafin manoman.
Da yake jawabi bayan amsa gayyatar da majalisar ta yi musu, shugaban ƙungiyar Sa'id bin Usman ya ce akwai tarin ƙorafe-ƙorafe kan dambarwar haƙƙin mallaka na gonaki tsakanin shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda ya ce manoma da dama ne a dajin na Gurfa da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada suka shigar da ƙorafinsu kan zargin shugaban ƙaramar hukumar ƙarƙashin jagorancin Sa'adatu Sha'u da ƙwace musu gonakinsu. Shugaban Sa'id bin Usman ya ce waɗannan manoma suna fatan majalisar dokokin jihar Kano za ta duba kokensu domin samar musu da adalci. A cikin 'yan kwanakin nan an fara lura da yawaitar shigar ƙananan yara, wasu ma 'yan ƙasa da shekaru 18, gidajen otal ba tare da sanin iyaye ba. Wannan matsala na ƙara yaɗuwa musamman ma a cikin manyan biranen Najeriya. Hauwa Abubakar Sadiq na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan matsala na ci gaba da ƙara yaɗuwa musamman a cikin manyan birane, wanda kuma ya saba wa addini da al'adun Malam Bahaushe. Comrade Suleiman Indabawa, wanda abin ya faru a gaban shi, ya yi mana ƙarin bayani.
Na taɓa cin karo da irin wannan badakala. Ni ganin ido ne, ni ganau ne ba jiyau ba. Na shiga wannan guri aiwatar da taro da muka saba yi na ƙungiyoyinmu. Na shiga wannan guri domin aiwatar da uzurinmu na sha'anin ƙungiyoyi da muka saba yin tarurruka irin waɗannan gurare. Na ga abin da sai da ya saka ni kuka da idona. Domin yara ne wanda za ka gansu a wajen wannan lokaci da yamma ne, ya kamata a ce suna makaranta.
Shin wani irin matakai hukumar Hisba take yi domin daƙile aukuwar wannan al'amari?
Magana ta gaskiya, mun samu wannan ƙorafe-ƙorafen cewar akwai wasu hotels hotels da suke kai yara ƙanana, kuma wanda wannan ya bayu ga cewar rashin tsoron Allah ne, kuma ya kamata su kiyaye, su sani cewar Kano gari ne wanda yake akwai doka, akwai ƙa'idoji, wanda duk wanda ya karya wannan ƙa'ida ta dokar Kano da kuma addinin Musulunci, a hukumar Hisba ba za ta ƙyale ba. Don haka mun tura wa surveillance don su yi bincike su kawo mana. In suka kawo mana, za kuma mu tura ga hukumar da take kula da su hotels hotels ɗin don ɗaukar matakin da ya dace.
A ƙarshe, hukumar ta Hisba sun yi jan hankali ga iyaye da su riƙa kula da shige da ficen 'ya'yansu. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za a ci gaba da gudanar da zaman makokin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a babban birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun marigayin, Malam Garba Shehu, ya ce daga ranar Laraba ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da ministoci 22 da ke tare da shi za su kammala zaman makoki a Daura na jihar Katsina. Da ya ce daga nan za su koma Abuja don ci gaba da taron addu'a da karɓar gaisuwar rasuwa daga jama'a da manyan jami'an gwamnati, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugabannin majalisar dokoki da na shari'a. Garba Shehu ya kuma bayyana cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda zai ci gaba da karɓar gaisuwar jama'a a gidan gwamnati da ke Katsina. Haka zalika, uwar gidan marigayin Hajiya Aisha Buhari da 'ya'yansu za su koma Kaduna a ranar Juma'a, inda za su ci gaba da karɓar gaisuwar mutane daga sassa daban-daban na ƙasar. To a ƙasashen ƙetare, rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi ta ce ta yi nasarar kashe kwamandan ƙungiyar da mayakansa biyar. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Laraba ta ce dakaranta sun fafata da mayaƙan ne a yankin Kolofo bayan kai musu hari, inda suka kashe kwamandan mai suna Amir Dumke da wasu 'yan bindiga biyar. A sanarwar, Kanal Onayini Osoba ya ce 'yan ta'addan ne suka fara kawo hari da farar safiya a sansanin sojin da ke Kolofuwa, amma kuma sai suka haɗu da ruwan wutar da ya fi ƙarfinsu. Ta ƙara da cewa ta ƙwace makamai da dama a hannunsu da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 tara da ƙananan jiragen ruwa uku da ƙunshin harsasai mai girman gaske. Hukumomi a kudancin Ghana sun ci gaba da aikin ceton masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ake fargabar sun maƙale a ƙarƙashin wata mahaƙa da ta rufta a ranar Laraba. An tabbatar da mutuwar mutane uku yayin da wani mutum guda ke kwance a asibiti cikin mawuyacin hali bayan rufta mahaƙar da ke ƙauyen Akyem Wenchi a gundumar Dokuembo a yankin Gabas. Jami'ai sun ce ana fargabar akwai mutane 30 da suka makale bayan ruftawar mahaƙar. Kawo yanzu ba a san dalilin da ya haifar da ruftawar mahaƙar ba, inda jami'an tsaro sun fice daga yankin bayan da wasu fusatattun matasa da mazauna yankin suka mamaye mahaƙar a lokacin da ake aikin ceton. Shugaban yankin kuma shugaban majalisar tsaron yankin Umar Ahmad ya ce barazanar matasan Ce ta sa suka dakatar da aikin domin tsira da lafiyarsu da kuma rayuwarsu. Yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari zai mana akan yadda take kasancewa a duniyar wasanni.
Daga fagen wasanni, idan muka yi duba akan yadda duniyar ƙwallon ƙafa ke tafiya, har yanzu dai ɗan wasan Manchester United Rashford na da nuna sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da taka wasa. Rashford dai a baya ya yi zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, sai dai ana tunanin ɗan wasan ba zai ci gaba da fafata wasa wa Manchester United ba. Daga ƙasar Italiya kuwa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da kuma ƙasa Najeriya Ademola Lookman na shirin komawa Inter Milan. A nan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Lucas Vazquez ya yi bankwana da ƙungiyar. An hangi hoton ɗan wasan tare da iyalansa. Shahararren ɗan wasan ƙasar Brazil Neymar Jr. ya cimma nasarar zira ƙwallo da kuma taimakawa a zira karo na 700 a tarihin rayuwarsa. Yanzu haka dai idan aka haɗe jimillar ƙwallayen da ɗan wasan ya zira da kuma taimakon da ya yi, yana da taimako da kuma zira ƙwallo guda 700. A baya dai ɗan wasa Neymar ya fafata a ƙungiyoyin PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma Santos. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To kuma da rahoton wasanni muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce kodar bata ji ba game da ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasar daga jam'iyyar. Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya ta sha alwashin gudanar da bincike kan korafin da wasu manoma suka yi na zargin shugabancin karamar hukumar Tudun Wada da ƙwace musu gonakinsu da ke dajin Gurfa a karamar hukumar. Rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi ta ce ta yi nasarar kashe kwamandan ƙungiyar da mayakansa biyar. A ƙasashen ƙetare, hukumomi a kudancin Ghana sun ci gaba da aikin ceton masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ake fargabar sun makale a ƙarƙashin wata mahaƙa da ta rufta a ranar Laraba. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labarin ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.